Ko'ina a faɗin duniya a shafukanmu na sada zumunta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin tambayoyi kan azumi kuka fara saurara a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira, wanda ya yi daidai da wato 1 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Shiri ne mai zango uku kamar yadda aka saba. A zangon farko muna komawa ga malam don yi mana tsokaci. A zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku, mun riga mun ɗebo su kuma mun wallafa su a zaurukanmu daban-daban. Za mu karanto waɗannan tambayoyi wa malam ya ba ku amsoshinku. A zango na uku na ƙarshe ne za mu buɗe muku layi ku shigo don wato yin tambayoyin kai tsaye a lambar mu da muke buɗewa. Sai wato a ƙarshen shirin idan muka ba ku dama kuka shigo kuma kuna da damar ci gaba da turo waɗannan tambayoyi akan 07061212378. Ba tare da ɓata lokaci ba, tuni malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina bayan hutu ya samu dawowa zauren, bari mu mayar da mu gare shi don jin wani tsokaci aka zo mana da shi. Akramakallah, ga mu ga ka ga masu sauraro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu jin mu da sauraron mu duk inda kuke, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara jaddada godiya ta gare ka, Malam Muhammad Sani Mu'azu, bayan hutun da ka bani na kwana 3. Na ga kaga na gaji kace in huta.
Kwana ɗaya muka ce wa.
To na gode. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora cikin dukan abin da muke yi ni da sauran abokaina.
Amin.
Malam Muhammad Sani, ɗan kwanakin da ban samu shigowa ba, wato hankali na ya tashi da na ji wani abin da ke a faruwa a cikin gari. Wannan ya saka shi ya fi komai zuwa mun a zuciyata cewa daga zarar na dawo wannan shiri dole na yi tsokaci a kansa. Allah ya kawo mu goman ƙarshe. Mutane sun bazama suna ta kuma ƙoƙarin ganin sun dace da wannan dare mai alfarma. Amma sai wasu ɓangarori guda biyu suka zamto wa abun kamar ƙarfen ƙafa. Suna nema su kawo cikas. Na farko shine ɓangaren su ne ɓangaren 'yan daba da 'yan sara suka da 'yan jagaliya, 'yan kwalta na gari, waɗanda in suna wato sara suka tsakaninsu, jama'a na alhini na tofin alatsi ne. Wannan shine karan farko a ce sun nufi masu sallar tahajjudi suna kuma wato bazamar mutane su hana su yin wannan sallah. Wannan wani sabon abu ne a cikin al'ummarmu. Wannan kaɗai ya isa ya zamto mana masifa. Allah cikin Alƙur'ani na cewa afara'aita allazi yanha abdan idza salla, yanzu baka ganin wanda ke hana bawan Allah idan zai yi sallah? Su ne fa waɗanda Allah a ƙarshen wannan sura ta suratu Iqra yake cewa falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. In sun kirawo wanda za su kirawo sauran 'yan uwansu 'ya'yan kwalta marasa kirki 'yan balaja'u, to mu kuma za mu kira zabaniyawa. Haka kawai rashin arzikin ya kai ka rasa waɗanda za ka nufata sai masu sallan dare, ko a cikin bayin Allah ma fa waɗannan zaɓaɓɓu ne. Kuma a lokacin da ya fi komai daraja, a lokacin da ya fi komai alfarma, ana neman wannan dare wanda yake idan Allah ya ƙaddara daren ya ritsa kana ibada a ciki, za a ninka maka ninkin ba ninkiya, ya fi lissafin yara, ya fi masu cewa sama tokare ƙasa tokare, Malala dubu gashin tinkiya, a'a, Allah ya ce za a ninka maka kamar ka ɗauki shekara 83 da watanni 4 kana wannan ibadar. Shine da za a same wannan dare zai ratsa kana raka'a biyu da sallan dare wanda liman ke jan dogon karatu, to za a rubuta maka kamar ka ɗauki shekara 80 kana yin wannan abu, ba tare da kakkautawa ba, ba tare da tsallake kowace rana dare ba. Kaga wannan babbar dama ce, kuma rashin hakan asara ce. Saboda haka lalle ya zamto wajibi ga hukuma ta ɗauki mataki, kuma a irin wannan gaɓar muna bayan ta 100 bisa 100, in 1000 bisa 1000 ne ma muna tare da ita, domin duk wani abin da zai kawo rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya da tada hankalin mutane ba gaira babu dalili, to ba wani mai hankali da zai amince da shi. Kuma ya zamto wajibi kowa ya goyi bayan hukumomi ganin an daƙile irin haka. Ba wai kawai mu goyi bayan su mu tafa musu ba, a'a, ta hanyar ba su bayanai na haƙiƙa na alaman shirye-shiryen masu irin wannan hali, ko an ga a wucewarsu ko an ga motsawarsu. Wannan wani abu ne wanda ba gudu ba ja da baya a kansa. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa amaru bil ma'ruf wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Cewa Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Ku sani lalle Allah qawiyyun, mai ƙarfi ne, ya fi kowa ƙarfi. Aziz, buwayayye ne wanda buwayar ta hau buwayar kowa. Alladhina in makkannahum fil ardi, kaga waɗanda in muka ba su jagoranci dama a ban ƙasa na shugabanci, aqamu salat, za su sa a yi sallah, wa atu zakata, za su sa a ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su yi umarni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkari, za su yi hani ga mummuna. Sannan mutane guda biyu da nake son ƙara kira gare su ne iyaye. Iyayen irin waɗannan ƴaƴaye ya kamata su a karan kansu, in ka san har ɗanka ya riga ya gagare ka, to ba zai gagari al'umma ba. Farko hakki ne a kanka, in ka yi iya abin da za ka iya, ya gagara, to dama ai yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Ana iya samun nan da can mutum wanda yake a raye ya haifi matacce, mutumin kirki ya haifi na banza. A irin wannan dole ka sanar da hukuma, ka ba da bayanin makwancinsa da abokan harkansa da duk wani movement ɗinsa, don ya zamto cewa an daƙile cutarwarsa ga al'umma. Rashin yin haka kai kuma taimakawa ne akan aikata laifin. Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Ku yi taimakekeniya kan abin da yake biyayya da kuma taqwa. Kada ku yi taimakekeniya kan abin da ke saɓon Allah kuma da wuce gona da iri ko wuce iyaka. Sannan uwa uba society. Bayan Allah, ai al'umma in ka haɗa ta guri guda ta fi kowa ƙarfi, ta fi gwamnati ƙarfi. Yau da soja da 'yan sanda da jama'a za su bijire, bayan da za su iya yi da jama'a. Amma jama'a suna bin su ne saboda sai an yadda da jagorancin su ne sa'an nan ake samun zaman lafiya. Saboda haka bai kamata mu zamto wasu sususu, wasu gaulaye, wasu gaɓaye, wasu marasa sanin ciwon kansu, yadda za mu bar 'yan kaɗan su hana al'umma masu yawa a zaman lafiya. Bayan Allah, jama'a rahama ne, jama'a kuma ƙarfi ne. Saboda haka Bahaushe ke cewa babu gagararre sai bararre. Bai kamata mu bari wato kanwa ɗaya ta ɓata miya ba. Ya kamata mu taimaka wa hukuma ta hanyar ɗaukar mataki na gaggawa gabanin isar da bayanai zuwa ga hukuma, in abin ma ya zo mana kicibis ne. In kuma akwai bayanai na wuri, sai a sanar da hukuma. In kuma aiki ya mata yawa, akwai wato kwamitoci da suke taimakawa hukuma wajen gyara ɗabi'un irin waɗannan da kuma kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Na ji daɗi a yau na ji Kwamitin da suke kula da harkar zaman lafiya a gari sun sanar cewa za su ɗauki matakai yanda ya dace don bawa masu tahajjudi kariya. Jimala, wannan kaɗai ya zama labarin tattaunawa, ai abin tsoro ne. A ce masu tahajjudi a cikin al'umma sai an ba su kariya. Bayan Allah, ya kamata ku tsaya da ƙafanku. Dama wasu sukan tsaya don wasu su rayu, wasu sukan tashi don wasu su samu zaman lafiya. Na tabbata dukkan waɗanda aka sanya don su ba wa irin waɗannan bayan Allah masu ibada kariya, su ma Allah Maɗaukakin Sarki zai rubuta su cikin waɗanda suka yi sallah. Saboda in ba su tsaya ba, ai waɗancan ba za su iya sallah ba. Ko mu sani cewa kamar da Allah ya yi nuni a cikin Alƙur'ani, in fa ba tsaro to ibadar ma ba za a iya ba. Ma'anar li'ilafi kenan. Falyabudu rabb hadha albayt, su bautata ma ubangijin wannan gida, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ƙosar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, ya kuma amintar da su daga halin tsoro. Yanzu lokacin da za a shiga wannan wata mai alfarma da lokacin da ya din faro, duk an tsorata saboda tsadar abinci da ƙarancin kuɗi da kuma fama da yunwa da aka yi. Amma saboda kiraye-kiraye da aka yi, gwamnati ta amsa, mawadata sun amsa, kamar yadda wasu ke cewa an ji daɗi yadda aka ga wato kowa ya ba da tasa gudunmawar wajen ganin an cire al'umma daga wannan halin. Kuma da gaske ne, Malam Muhammad Sani, ba za a ce an kawar da yunwa an kore ta gaba ɗaya ba, amma dai wato gudunmawar da al'umma suka bayar ta taimaka ƙwarai da gaske wajen ɗan daƙile yunwa ta zamto barazana ga mutane ta hana su sakat ba. Saboda in akwai ta, ibadar ma ba za a yi ba. To kuma an kawar da yunwa, sannan kuma wasu 'yan tsirarru su hana mu zaman lafiya, bai kamata mu ƙyale wannan ya faru ba. Na tabbata kowace al'umma da kowace unguwa suna da irin nasu dabarbaru da irin nasu matakai da ya dace da su za su ɗauka, kuma ya kamata su ɗauka. Sai dai kawai abin da ba ma goyon baya shine kada a ɗauki mataki na wuce gona da iri, kada a ɗauki mataki na zalunci, kada a ɗauki mataki wanda yake ba zai haifar da ɗa mai idanu ba. Duk kuma abin da aka ɗauka na bayanai ko na mataki, in ya kamata hukuma za ta iya ɗauka da kanta, a ba ta dama ta ɗauka. In kuma za a ɗauka, sa'an nan a sanar da ita, a ɗauka a sanar da ita. Na tabbata jami'an tsaro da dukkan kashe-kashensu, tun daga soja da 'yan sanda da masu tattara bayanai waɗanda suke cikin fararen kaya da dai duk wani abin da yake hidima ne wa tsaro, ba za su ƙi gudunmawar al'umma a irin wannan gaɓar ba. Saboda haka ya kamata jama'a su fahimci zance na, kukan kurciya jawabi ne mai hankali sai ke ganewa. Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, su kuma 'yan uwana ne almajirai. Na gani a social media, na kuma saurara a wasu daga cikin bayanai na 'yan uwana almajirai da suke magana da sunan Ubangiji ko da sunan tafsiri ko da sunan bayani na ƙashin kai akan ita wannan sallan tahajjudi, sun kasu kashi biyu. Wasu gaba ɗaya ma suna musantawa cewa wannan tahajjudin bid'a ne. Wasu kuma suna cewa a'a, asalin tahajjudin sunna ne za a iya yi, to amma ya kamata a hana mata a fita. To sai ka rasa mu wace irin al'umma ce, kan kowane abu sai mun yi cece kuce, har abin da ma ba a cece kuce a kansa. Kuma kowane abu idan an fara shi, kowane mai baki sai ya tsoma, da wanda yake da baki mai kyau da marar baki mara kyau, da jahili da malami da wani wanda yake mai ƙaramin sani. Haka kawai sai ka ji mutum ya sabo wani zance ya ɗauko shi, kai ka ce wani shi shekul islam ne. Haba yan uwa na almajirai, mu ji tsoron Allah. Karantarwa fa da wa'azi da da'awa ba abun wasa ba ne ba. In babu tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciyarku, to fa halinku ba irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne ba. Ku ji yadda Allah ya ta koda Annabi sallallahu alaihi wasallama: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Wani sai ka ga ya ɗauko zancen, sai ƙarshe ya bige da suka da aibata wani abokin hamayyarsa, duk ku ruɗa al'umma. Wasu abubuwan akan abin da yake saɓani ne, wasu kuma abubuwan ma akan jahilci na tsagwaransa. Yanzu bari mu ɗauki gaɓar da wasu suke ta musantawa.
Akan cewa ba a taɓa yin tahajjudi a zamanin manzon Allah ba ko bid'a ne, da masu cewa ma ai a zamanin manzon Allah ba a rawaito mata suna yin tahajjudi ba. Waɗannan zantuka guda biyu ba abin da ke cikin su in banda tsagwaron kuskure. Bai kamata mutum ya ringa sabo zance irin wannan, wanda in aka zo aka ɗaga masa kaɗa masa ƙararrawa za a yi masa dariya, za a kwaye masa zani a kasuwa ba. Ya kamata kowa ya ringa tsayawa da iliminsa. Malam Muhammad Sani, ita wannan kalmar da kiran wannan sallan tahajjudi fa kawai naɗa mu da suna malamai suka yi. Amma da tahajjudi da tarawihi da ashiyan da qiyamul Ramadan da qiyamul layl duka abu guda ne. Duka salloli ne da ake yi a cikin Ramadana da kuma dare bayan sallar isha'i. Wasu ana yin su bayan sallar isha'i kai tsaye kamar da aka saba, wasu kuma ana yin su a can cikin dare. Kowanne kai sunan abin da kai kayi qiyamul Ramadan. Ba wanda zai yi inkarin cewa akwai qiyamul Ramadan, duk da cewa sallan dare sallar dare ne, to amma sallan daren watan Ramadana ta musamman ne. Har manzo Allah ke cewa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dukkan mutumin da ya tashi ya sallar dare imanan, yana da imanin cewa Allah ne ya saka shi, kuma ya yi haka don neman lada ba don riya ko don wani abu na duniya ko na ya burge ba, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Kaga ba dole ba ne ba wanda ya sallar da ba a Ramadana bai samu irin wannan falala, domin wannan falala akan sallar dare ba ta zo ba sai akan sallar daren da aka yi ta watan Ramadana. Kaga akwai ta. Mutum ya ce babu wannan, sai ka ce masa me? Kuma dan wannan an kira shi tahajjudi, an kira shi tahajjudi ne musamman na goban ƙarshe saboda ana ƙara ƙoƙari a tahajjud. Me tahajjudi? Shine jajircewa da ƙara matsa ƙaimi da ƙara wato ƙara himma, shine tahajjudin. Ma'ana inda a Ramadana kana yin kaɗan kaɗan kaɗan, in goman ƙarshe zo, kamar yadda aka rawaita manzon Allah, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza dakhala al-ashru min Ramadana shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu wa ahya layla, cewa idan goman ƙarshe na watan Ramadana ya shigo, to manzon Allah yakan ɗaura kwarjallansa sallallahu alaihi wa sallama, ya tayar da iyalansa ya kuma raya daransa. To kaga duk da cewa gabanin wannan lokaci ma yana yi, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ko ba a Ramadana bai na qiyamul layl. Wa tahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shi manzon Allah a kansa sallar dare ma wajibi ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma idan an umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa zai shiga, amma sai dai akan manzon Allah wajibi ne, tilas ne. Kuma ga Qur'ani ya wato koda mana ma sallan dare, tajafa junubuhum anil madaji'i zuwa cikin ƙarshen wannan aya, duka Allah ya koda waɗanda ba sa barci suna tashi suna sallan dare ne wajen watan Ramadana. To kuma a cikin watan Ramadana me gaba ɗaya, sannan ai sallan a tare. Hadisi na nan cikin Bukhari, in mutum bai fahimci yadda abin yake ba sai ya tsaya fahimta. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidansa, Malam Muhammad Sani, wato daga cikin masallacin ana iya hangowa wani abu da ke cikin gidan, ba a iya hango ɗakin matarsa ba, ana iya hangowa wani ɓangaren ciki, domin da galibi zana ne ba ma gini ba ne ba. To kamar da yake sahabban manzon Allah suna da ƴan guraben da suke yin ibada a cikin gidajensu, ba wai masallacin cikin gida ba. A'a, ko a gidanka ne zaka ware, kamar da mu yanzu muke ware guri a ce nan dining ne, gurin nan falo ne, to su kuma suna ware gurin sallah a gida. To bayan cikin masallacin manzon Allah a cikin gidansa akwai yanda yake yin sallah sallallahu alaihi wasallam. To sai zamto an hango manzon Allah daga cikin masallaci cewa wata rana yana wata sallah a watan Ramadana bayan sallar isha'i. Kawai tunda an ga manzon Allah na wannan sallar daga cikin masallaci, sai aka yi kawai ya saho aka bi manzon Allah. Na san wasu sun ɗauka cewa a waje manzon Allah ya fito, ka duba hadisin a cikin Bukhari. Albabu idan lam yujma turuquhu lam yatabayyana khata'uhu. Kada kai gaggawa dan kada ka tona kanka asiri a duniyar ilimi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam washe gari ma ci gaba da yin kayansa. Su ma sai labari ya bazu cewa manzon Allah ai gashi yayi. Saboda haka sai aka sake taruwa, taruwan da ya fi na jiya. Kai rana ta uku kuwa sai aka yi cincirindu, aka yi dandazo. Rana ta huɗu sai manzon Allah ya fitowa.
Yace na ki fitowa ne saboda kada in ci gaba da yi a farlanta muku ku zanto ko ba za ku iya ba. Kaga asali abin da ya sa manzon Allah bai ci gaba, gudun kada ya dimanta yana yi abin ya zanto wajibi kuma ya zanto wahala wa mutane, tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin ya zamto cewa babu wani abin da ake ganin cewa zai karu ko za a ƙara shi a musulunci, don musulunci ya riga ya gama cika. Abin da yake na da wajibi to yanzu ba zai koma ya zanto ja'izi ko wanda yake mustahabi ya koma farilla ba. Kawai tunda Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, zance ya riga ya kare, an cika addini, Allah ya yarda da musulunci a matsayin addini, shikenan zance ba wani abu ƙari ba rage. Ayar ƙarshe ta sauka alqur'ani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Bayan ita babu wata aya ta ƙara sauka alqur'ani. Bayan al-yawma din akwai wanda sauka, amma bata sauka da sabon hukunci ba, kada sauka da wani wa'azi. Malam Muhammad Sani shi ko wa'azi kaga baya karewa. Malam Muhammad Sani, a Sayyidina Umar, ka san matsayinsa? Shine na biyu a daraja cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Sayyidina Abubakar, wanda yana cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, ina jan kunnan ku, ku riƙi sunnata, ku riƙi tsarin da khulafa'ur rashidin, waɗannan khalifofi na shiryayyu al-mahdiyina, su ne Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Kai a wani guri ma manzon Allah ya kira sunan Sayyidina Umar din, ya ce iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar wa alaikum bi hadi Ammar. Ku koyi da mutane guda biyu bayana, ku koyi da Abubakar da Umar. Shikenan manzon Allah ya ce ai koyi da shi. Kamar yadda yake akwai wasu abubuwan da aka bunƙasa su, duk da cewa akwai su asali a zamanin manzon Allah. Ɗau misali Alƙur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai baya haɗa guri guda irin yadda yake haɗe yanzu. Ya dai sauka gaba ɗaya. To amma kowane portion an ajiye shi, an dai kuma san tsarinsa hakan yake. A tun a zamanin manzon Allah an san bayan Fatiha sai Bakara sai Ali Imrana sai Nisa'i sai Ma'ida sai kaza sai kaza sai kaza. An san, amma ba a tara shi a littafi guda ko a guri guda ba. Sayyidina Umar ya ga ya kamata a yi haka. Sayyidina Abubakar sai da aka fama da shi ƙarshe fahimci cewa a yi haka. Yau zance ya wuce a wannan abu ba kuma hakan da ya ƙara, domin Alƙur'ani ai an riga an gama dama saukar da shi. Ko abin da saboda tara shi guri guda ba mai ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye kuma wahayi na cigaba da sauka. So in ka tara shi guri guda, in aka saukar da wani ya zaka yi da shi? Shi yasa kaga a da can rubuta hadisi ma a zamanin manzon Allah ya hana saboda gudun kada ya cakuɗa da Alƙur'ani. La taktubu anni ghayra alquran wa man katabahu anni falyamhu, hadisin Abu Sa'id al-Khudri cikin Muslim, sai Muslim. Sayyidina Umar bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan jagorancin Sayyidina Abubakar, a jagorancinsa sai ga mutane suna sallah a masallaci, kowa na sallarsa shi ɗaya, abin ba alamar wato tsari. Sai ya ce shi yana ganin bari ya haɗa mutane a bayan liman guda. Sai ya haɗa maza a bayan Ubay ibn Ka'ab, shine limamin su. Ba ma guri guda ya haɗa su ba. Mata kuma sai zanto yana canja musu liman. Wata rana ya sanya musu Suleiman ibn Abi Hasma, wani shi ma makaranci ne. Wata rana kuma ya sanya musu Tamim ibn Aus ibn Dari Abu Ruqayya. Kaga ka ce mata ba su fito sallan tahajjudi ko sallan tarawih a zamanin manzon Allah ba, kai dai baka sani ba ko ba karanta ba, kuma ka guji ko da abu na ilimi dan uwana, za a maka dariya. Kullum in kana magana da ilimi ka ringa yi a hankali, kana bi a hankali, ka ce baka sani ba, ni dai iya sani na irin haka irin haka, sai a maka dariya. Ni yanzu ina shigowa a gidan nan a rediyo nake jin wannan hayaniya a rediyo. Kaga ba dogon wani karatu ne ba, amma san wani abu ne wanda ke a fili a cikin duniyar ilimi. Na faɗa maka. So abin da kawai ya rage ka tambaye ina ne, yance maka ko ina da littafin tarihi musulunci ko Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da sharhin wannan hadisin ya kawo zancen, ba wani abu ne wanda ke koyi ba. So kaga da waɗannan sai ka zamto cewa Sayyidina Umar da ya fito sai ya ga mutane suna bayan liman ɗaya, abin yi gwanin ban sha'awa, sai ce ni'mal bid'atu hadhihi, shi ma dalla da irin wannan sabon tsari da zo musu da shi. Kaga wani abu ne wanda babu shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar haka sosai, amma ga Sayyidina Umar ya zo da shi. To wani sai yawwa, to ai kaga wannan yana gwada akwai bid'a kyakkyawa kenan. Sai ci dan uwana abin da ba gane ba, Baka ma gane me ake cewa bid'a ba. Kar ma ka ce sai ka ɗauko definition ɗin wani malami ko wani malami, ka ɗauki tsagwaron gundarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kore maka wannan abin da ya abin nan kanta a kwakwalwarka na shirme. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu, farko sai manzon Allah ce wanda ya ƙirƙiri wani abu. Kaga da a nan aka tsaya, da duk wani abin da yake ƙirƙirarre babu shi a zamanin manzon Allah da ya zama to bid'a. Gidan rediyon nan karan kaf ɗin abun ku da ke ciki da ku kanku da tsare-tsaren ku ya zama bid'a saboda babu shi a zamanin manzon Allah. Hakan nan wutar lantarki da mota da sauran abu da wasu suke kwatance da shi a matsayin bid'a, da a ce nan manzon Allah ya tsaya kawai man ahadasa fa huwa bid'atu ko faqad ahadasa bid'atan, shikenan sai zamto cewa duk sun zamto bid'a. Amma manzon Allah, ku duba, shi yasa Allah ya bashi iya dunkula zance mai yawa a cikin yan kalmomi kaɗan, yanda wato in ka tsaya kai tsam da ranka ka nutsu ka fahimci mazancen manzon Allah zai fitar da kai daga cikin duhu da yawa. Sai manzon Allah ce man ahdasa, sai ce fi amrina, cikin lamarin. Ashe abu baya zamtowa bid'a ko da kirkirarren abu ne sai in ya zamto an jingina shi an ce addini ne. Yanzu ku me hukuncin yin gidan rediyo? Ya kana abu da aka ce ja'izi halal ne. To ja'izi ai ba shi bid'a ba ta shigansa, balle ka ce wani abu. Me hukuncin hawa mota, sunna ko mustahabi? Ba duk ba zai shiga ba, Malam Muhammad Sani. Sadaka sai in aka dai danganta shi zuwa ga addini. Amma da ka ce a'a kaza sunna ne, kaza bid'a ne, to a nan ma ka ce to fi amrina har yanzu tarawih shi ma zai shiga cikin bid'a, tunda ka ce man ahdasa, wanda ya kirkira, fi amrina kuma ce addini. To sai kuma zo gaba ta ƙarshe, ma laysa minhu, abin da baya cikin addini. Yanzu sallan tarawihin da aka yi cikin jam'i ba ta cikin addini asali? Tana ciki, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To me abun cece kuce a ciki? Kuma bari in gaya maka, kaga wannan zancen, akwai wasu shirbici da a duniyar ilimi ba a yi sai a Najeriya. Cikin su akwai wannan. Ka gaya min wani littafi ko wani malami da sunan wato kowace irin aƙida ce, aƙidan nan sufanci ne yake goyon baya ko wata mazhaba ce, wanda ya fito yana cewa wannan abu bid'a ne. Haka kawai don ku bambance kanku da wasu sai ku ɗauki girman wato rigimar ɗauko zancen yi wa addini tubali da kore wani abu a cikin addini. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan zancen Allah ya sani ina nufatar Allah da shi, ina kuma ne ina tausayin mutane. Malanta ba hauka ba ne ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib, kada ku ringa sakin bakin ku kuna cewa abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne, kuna kirkiran ƙarya kuna jingina wa Allah. Ka gane kamar da Ibn Qayyim ya kira malamai almuwaqqi'in an rabbil alamin, masu sa hannu a maimakon Ubangiji. Yanzu jama'a da suke bibiyan mu a cikin wannan shirin, da yanda mata da mutane da dukkan bambanci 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 tsakanin su na shekaru da wayewa da damammaki na rayuwa da matsayi, amma mutane suna sauraron mutumin ƙauye irina a irin wannan gabar. An ce musu iya magana, ni kaga in surutu ne ban iya ba. Kullum cikin magana zaka ji ina zamewa ina dawo. Amma me yasa suke sauraro? Suna sauraro ne suna tsammanin cewa za su sami bayanin Allah, bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ina ban taɓa yin bayani wa ina jin cewa ina magana da sunan Izala ko wani sunan salafiya. Ina magana ne da sunan addinin musulunci Alhaji, ba maganar wani abu. So nake kowa ya shiga aljanna, so nake kowa ya karu, so nake kowa ya ambata. Wannan fa shine fa malintar. Amma kawai dan misali yanzu rigima ta haɗa ka da wani, ka ɗan ƙududduno takardunka a gaban gurin tafsirin ka, ka hau kai ta hanci ne, wannan shine addini. Kamata yayi ya zamto cewa ilimi a dinga haɗa shi da dattako da ya kamata da ya kana malam da tausayin mutane. In ka san abin da zai iya rikita mutane ma dole ka bi su a hankali. Khatibun nasa bima ya'rifun. Ai mu ma yara ne, shekarun mu ba su da yawa. Ko irin waɗannan damammaki kana damar da zaka yi, amma me ya saka ka san ba haka ne addini Allah yake so ba. Kamata yayi malamai ga jama'a su zanto kamar yadda likita yake tarere marasa lafiya. An koyar da su kuɗi yanda rashin mara lafiya ya caɓa, Wato abuna lamarin lafiyar jikinsa, bayan da zai zo gurin likita ya zage shi, ce kai dai dan banza ne, kai dan shashasha ne, kai kaza kaza ne. Ba ga mutum malam. To ayi haƙuri, mai yiwuwa na yi zafi, na san wani ya fusata, kai haƙuri, in kan ma raddi ma ka ɓata lokacin ka ne, dan ba zan kula ka ba.
Allah ya saka da alkhairi.
So ina amfani da wannan abin don Allah da cewa ba za a daina saɓani ba. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka. To amma don Allah mu ringa tosiya ma al'umma, mu ringa ɗora su, kada wani lokaci mu ringa ɗauko shirman mu mu ɗauka shi a matsayin addini don mun samu damar yin magana da sunan addini, mu tausaya ma al'umma. Kuma duk abin da za mu ringa faɗa mu ringa tsatsefe shi. Wannan fa gaba ta farko kenan, ɗaya da kana nema ka hana ne, shine maganar hana mata zuwa masallaci. To su kuma kaga duk wanda yake ƙoƙarin hana su ya yadda cewa manzo Allah ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada ku hana zuwa mai a masallaci. Kuma duk muka karanta wannan hadisi muna karasawa da maganar manzo Allah wa buyutuhunna khairul lahunna, amma su yi a gida sun fito. Amma wasu daga cikin matan ba su iya karatu ba, wajen da zanna a gidan ba za ta iya mame sallar ba. To shi yasa kaga musulunci tunda bai hana su ba, to kar ka hana su. Magana na Aisha kuma cewa da ta san, ta ce da ta san abin da manzon Allah ya ga abin da mata suka kirkira da ya hana su. To amma kuma ita ba ta hana su ba, a zamanin ta babu wani jagora da ya hana su. To akalla shi abin da zaka yi shine kai ta kwafan su, ba karantar da su cewa ai a gida yafi, a gida yafi. Amma damar da musulunci ta ba su ya ba su, ba za ka baka damar da za ka ƙwace musu. Illa iyaka kawai shine a ta nusar da su, amma kuma a ce a yi a gidan yafi, a gidan yafi. Amma in suka ce sun fito, to sai kuma a ta musu magana cewa to in an fito kada a yi kaza, kada a yi kaza. Akwai wani baiti da nake yawan karantawa na wani mutumin da ya yi ja kunne akan mata masu zuwa masallaci da cewa don Allah kada zuwan su ya ringa zamtowa fitina wa mutane. Ina tsammani ya kamata masu sauraro na su haddace wannan baitin, sai na ƙara karanta shi ma yanzu. Qul lil mulihati fil khimari al aswadi ماذا فعلت بناسك متعبدي قد كان شمر للصلاة إزاره حتى وقفت له بباب المسجد ردي عليه صلاته وسلامه لا تفتنيه برب دين محمد. السلام عليكم.
Allah ya saka da alkhairi. Mutanenmu na yankunan karkara, yau na san an bar ku a baya masu tambayoyi akan wankan janaba da alwala da sauransu. Yau malam ya juya ne kan 'yan uwa ɗalibai. Allah ya saka da alkhairi.
قلوبهم همم مشبوبة لسبيل الله.
Yanzu kan za mu je ga zango na biyu na shirin, inda za mu karanto tambayoyinku. Ku ci gaba da turo su a kan 07061212378. Akaramakallah, tambayar mu ta farko a yau cewa take, ta wasu hanyoyi mutum zai bi ko zai iya bi ya mayar da matarsa da take idda ba tare da ya furta mata ba?
To, bismillahi, bawan Allah, bai zai hana ka furta mata. Eh, wasu kasan suna yin amfani da irin wannan dama na su cutar da mata. Ba za ka yi amfani da wannan shirin don ka cutar da ita ba. Tunda dai musulunci ya fara ya baka damar da cewa kana da damar ka ce ka dawo da ita in har sakin naku saki ne wanda yake ana iya komai. To sai ka faɗa mata cewa ka dawo da ita. Ita ce hanya mafi sauƙi, kuma ai ba rigima ce ba ne ba. Ba ta da damar ta ce ba ta dawo ba. Tana da damamakin da ta ce ba ta dawo ba idan ya zamto cewa ta tsayar da hujja beyond reasonable doubt cewa ko an dawo din ba za a yi abin kirki ba. Amma ba mai iya hana ta dawowan kuma dole sai dai in kotu ko kuma waɗannan waliyai. Domin ko da musulunci ya ba da dama cewa za ta iya dawowa, amma idan misali har ta gamsar da kotu cewa ko ta dawo abin ba zai canza zani ba, to a nan gurin alƙali in ya katse saki baka da wannan damar dawowar. So amma wannan tambayar kaɗai ni ta ɗan tsorata ni cewa akwai wani abu a ƙulle a ƙarƙashin ƙasa. Tsammani fa nake yi, ba dole ya zamto haka ba. In kuma ka tambaya ne zalla kawai dan dai sani a ilmance, sai in ce na farko furtawa, na biyu akwai aiki. Yanzu misali ai matarka da ka saka, a matuƙar bata yi idda ba, sunanta dai matarka, amma dai wacce an ɗan rabu. Shi yasa zaka iya shiga kanta ba tare da ta sanya hijabi ba. In wani abu ya saka daga hira sai wani abu ya shiga tsakanin ku, shikenan, in ji malamai ta dawo ba sai an furta ba. Kaga wannan wata hanya ce daban, wallahu a'lam.
Me hukuncin wanda take kokwanton azumin da ta sha?
Kamar yaya? Ai ba a tambaya a dunkule. Ta yaya? Wani irin kokwanto?
Misali ta sha azumi uku sai tana tunanin huɗu ta sha ko biyar.
Kullum idan ibada tana da yawa sai kake tsammanin Ka yi wani adadi ko kuma adadin da bai kai shi ba, to kakan dawo ne abin da yake na ƙasa sai ka gina daga gare shi, domin asalin shi ne abin da kake da tabbaci a kai. Irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cewa idan ɗaya daga cikinku ya manta nawa ya sallata, a huɗu ko uku, to sai ya salla, sai ya ɗauka, sai ya gina akan me, akan ukun, sai kuma ya sujada bayan a gabanin sallama. Ka gane? So hakan nan zaka ɗauki ƙa'idar akan sauran ibadu.
A baya ya kasance yana siyan kayan sata, yanzu idan ya tuba ya zai yi da haƙƙin mutane?
Duk wanda ka san ka sayi kayansa sai ka maida masa. In kana da shi, in baka da shi, in ka samu sai ka maida masu. In wasu ma sun ɓata, wasu ma kuma ka baka san su ba, to shikenan sai ka yi sadaka, sai ka yi musu sadaka. Kamar da muka faɗa nan, amfanin yin sadaka irin waɗannan dukiyoyin haramun shine ko da an zo ranar gobe kiyama ana lissafi za a iya girgirewa shi, to duk da cewa ka sai kayan sata a can gurin, amma kuma ka yi sadaka wanda ka saya masa kayan satan, saboda haka sai a ɗebo ladan da ka yi masa sadaka sai a cike wannan gurbi da shi, maimakon a ɗiba daga asalin ladan ka da kake na yau da kullum. Wallahu a'lam.
Me hukuncin macen da take wasa da jikinta har ta biya wa kanta buƙata saboda mijinta baya zama?
To kaga shi yasa yana daga cikin quality na miji na gari wanda ya kamata in zaka aura wa ‘yarka miji ka kula mijin da yake da lokaci. A kula da kyau. Wasu sukan kalli darajar mutum ko matsayinsa ko matsayin iyayensa kaɗai ko abin da yake samu ko shahararsa. Sai ga suna sha'awar su haɗa zuriya da shi ko kuma su aure shi, ko kuma in ya zo neman aure ba a ƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Muawiya ibn Abi Sufyan da wani mai suna Abu Jaham suka, wata mata ta zo ce, ya Rasulullahi, waɗannan guda biyu suna nema na da aure, a zaɓa min ɗaya. Sai manzo Allah ce, kaga ranar abin ranar wanka ba ya ɓoyen cibi ba. Manzo Allah ne faɗi haka da Hausa ba, kawai dai na faɗi zance ne dan ka gane da manzo Allah ya fito yayi bayani ƙarara. Sai ce amma Muawiya to fasulu kullama lala, shi talaka ne fituk bai da kokobo. Wa amma Abu Jaham fala yad'u al-asa an atiqihi, shi Abu Jaham baya ajiye sandansa daga wuyansa. Shine malamai suka ce zancen ko dai guda biyu, ko dai zanto yana dukan mata, ko kuma ma'anarsa shine falke ne kullum yana kan hanya, matar ba ta da lokacinsa. Kwana kwanan nan muka karanta hadisin Ummu Zar, taken da Imam Bukhari yayi mai wa hadisi shine babu samari ma'al ahl, babi da ke magana akan hira da iyali dan a ringa bata a lokaci. Saboda kaga yanzu wannan gashi ya aure ta, yana bata abinci amma ko baya biya mata buƙata. So kaga an samu matsala. Sai a kula tillan gini tillan zane. Ke kuma za mu ce to ki tsan danna ki magana da shi dan ki biya wa kanki buƙata ta hanyar amfani da wasu abubuwa wanda suke yanzu a zamani. Hatta namijin kawai a rage a ringa maki na mutum mutumi, an dai mata na mutum mutumi, toy sex ake kiransu ko wani makamantan haka, da duk wani yanayin al'aurar namiji, duk wani abu ana iya samun sa yau a kasuwan nan haramun ne. Allah yake cikin Alƙur'ani, walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Mutum haramun ne ya biya bukatarsa in dai ba ta hanyar iyalinsa ko kuma kuyangarsa ba. Duk wanda ya nemi wata hanyar da ba wannan ba yana daga cikin masu ƙetare iyaka. Kuma ga abubuwan da hakan ke haifarwa na psychologically, kai ƙarshe in ka zamto haka so addicted, ka zamto ka saba da abun, ƙarshe ko ka yi auren sai ga ba za ka iya dainawa ba, sai ka yi wannan abun sa'an nan ka ji daɗi, domin shaiɗan ya riga ya aure ka. Saboda haka ki zanna da mijin naki, ki gaya masa cewa ki ba za ki iya jurewa ba, akan ki halaka kwanda wato a samu wata dabarar da za a daidaita a tsakani, ba wai a ci gaba da zama a haka ba.
Idan ta yi alwala ta fara sallah sai iska yana fita, sai ta yi alwala sau uku ko huɗu, me ya kamata ta yi?
Da wanda fitsari baya tsaya masa da kuma wanda ke yawan baya tusa akai akai yanda bayan da za a iya sallah sai yayi wannan abun. In dai a haka dai sai dai a ce ba za a yi sallah ba, to sai ya sallarsa a haka. Amma wanda yake ƴar ƙaramar ɗan ƙaramin hutu yakan yi bayan minti 30 ko bayan awa guda, wanda zai iya samun lokacin da zai sallah, to shi ba za a ce yana da wannan damar ba. Shi in ta fito ta karye. Ana magana mutumin da ke zuwa masa continuously kuma sai ya je asibiti.
Wannan ya ce yana neman addu'a ne Allah ya kawo wa ƙanwarsa miji na gari. Ya ce wallahi malam tana cikin wani hali, ka taimaka don Allah.
To abin da zan faɗa mata shine ta ringa yawaita addu'ar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Masu neman mazaje na gari da masu neman mataye na gari, babu wata addu'a da za su ringa wato maraicewa Allah subhanahu wa ta'ala a kanta, su nace mata, su ringa yawan maimaita ta kamar wannan addu'ar da suke nan gidan kowa da ita, kamar an saba da ita. Wasu sun ɗauka cewa ai addu'a ko wata ibada sai ka nemo musu wani ɓoyayyen abu na musamman sa'an nan wato ya zamto yana da tasiri. A'a, ai wannan mai yawa baki san da wannan ba, baki san wannan addu'ar neman miji na gari ba ne ba. Dalili akan haka, kan cewa addu'ar neman miji na gari ne, saboda an rawaito daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib na cewa fassarar rabbana atina fid dunya alhasana shine almar'atu salihah ko azzawju salih, shine Allah ka ba mu alhasana. To kaga ga addu'a da Allah ce ka ringa yi da ita kana neman miji na gari, sai ka yi. Allah shi taimake mu. Saboda haka zai iya yi wa addu'ar da aka saba da ita, ita ne ko mai tasiri. Allah shi taimake mu.
Akramakallah, wannan laƙani haka mai sauƙi kowa ya iya. Allah ya saka da alkhairi. Me hukuncin wanda yana azumi kuma sai mace ta taɓa shi ya ji daɗi, me matsayin azuminsa?
Idan kana azumi, ba an ce in ka taɓa mace ba za ka yi jin daɗi ba, sai dai kawai bai kamata ka taɓa ɗin ba balle ka ji daɗin. Saboda ko da azumin ka bai karye ba, amma ka rage masa daraja, ka karya masa alfarma. Ka gane? Man sama walam yarfus walam yafs, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man lam yada qawla zuri fa idza kana yawm ahadikum fala yarfus wala yafsuq fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'imun. Cewa idan mutum na azumi kada ya arrafas. Arrafas duk wani abin da zai kai ka zuwa ga sha'awar mace har zuwa saduwan, sunansa arrafas. Ko ka ce da Hausa barbara, da duk wani abin da yake har zuwa ga asalin sexual intercourse, duk an hana ka. Saboda haka kaji manzon Allah sallama ya hana, amma abin da zai karya maka azumi shine zamto cewa mani ya fita, ko ka sha ruwa, ko kuma ka sadu da matar kai tsaye. Wasu daga cikin abubuwan nan da na ambata kamar saduwa da iyali, sai ka yi azumi 60 a jere daga baya. Amma shi kuma in wani abu ya fita daga jikinka saboda tsananin sha'awa, ka yi laifi, ka sha ruwa, ka karya a wannan azumin, sai ka rama shi daga baya. Sannan kuma kawai tsakaninka da Allah kaɗai san ya zai da kai. Dan wancan kada ka ɗauka cewa ya fi zafi. A'a, duk wani abin da aka ce yana da kafara, to ai mai sauƙi ne. In aka yi wannan abun, shikenan zunubin an kankare shi. Amma abin da za a ce ka yi laifi a maka shiru, to ya fi zamtowa abu mai girma da hatsari, dan baka san meye makomarka ba. Wallahu a'lam.
Mijinta ya yi tafiya kuma abin da ya bar mata ba ta iya ci, amansa take yi saboda tana da ciki, kuma ya sani amma sai ya ce ta daure ta ci. Shine take ɗiba take siyarwa ta sai abin da za ta ci ba tare da ya sani ba, kuma idan ya sani za su iya samun matsala. Shin ta faɗa masa ko ta yi shiru, kuma hakan ya halatta ta ci gaba da yi?
To, wannan tambayar tana da wahalar amsawa. Allah dai ya sa na dace da amsar da zan bayar. Farko dai a fahimta ta ya halatta yi, saboda ai kaga cewa aka yi in ma baya bata yana da shi, ya halatta ta ɗauka ta ci. To amma yanzu kuma yana bata abin da take cutuwa saboda irin yanayin masu ciki. To canje kawai za ta yi. In za a halatta mata wancan, dan me ba za a halatta mata wannan ba? Wancan ma ba a ce ta faɗa masa ba, wannan ma kuma ba sai ta faɗa masa ba, musamman ma in halin sa haka yake. Amma a lokaci guda kuma dole mu faɗa masa cewa ya ji tsoron Allah. Ba a mu'amalantar iyali da irin wannan kaushin hali da irin wannan baƙin hali. A harkar aure ba harkar ta kasuwa ba, ba wani abu ne wanda dole sai ka yi lissafi, ka roƙi Allah arziki da kuma rufin asiri, sai ya ga sakamakon kyautatawa iyalanka da kake yi, Allah zai buɗa maka ƙofofi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce Allah subhanahu wataala ma farko a cikin Alƙur'ani Allah ke cewa iya kunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. In mutane, in ma'auratan ba su da hali, Allah zai wadata su daga fallarsa. Har sai na Umar yake cewa ina mamaki mutumin da ke neman arziki alhali kuma baya kyautata wa iyalansa.
Saka yana so a yi masa ƙarin bayani akan nema a cikin nema na aure.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, kada ɗayan ku ya nema akan neman ɗan uwansa. Abinda ake nufi da nema shine wanda har an riga ya an karkata, an riga ya riga ya tambaya a gida, an ba shi izini, har ma ana maganar cewa to ya za a yi a sa rana. Abin da kowa ya san cewa yanzu ɗaurin aure kawai ya rage musu, iyaye sun amince, yaran sun amince, sai ka shigo saboda falalar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, kasantuwarka wanda in ka zo neman aure ba za a ce ba a so ba, ko ka yi amfani da rashin iyayen ka zo ka wato yi amfani da kuɗaɗe. Wannan shine Abin da musulunci ya hana ka shiga bayan an riga an karkata, idan tarakana wa taqaraba, in har an riga sun karkata sun kusaci juna, ina nufi sun daidaita da zuciya. So kuma a lokaci guda dole in faɗa ma iyaye, to ana samun haka kuma a gaggauta yin aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce lam ara lil mutahabbaini mithla nikah, ban ga abin da ya dace da masu ƙaunar juna guda biyu kamar a'a su yi aure ba. Wannan abun yin haka yana daga cikin abin da zai haifar da gaba da ƙiyayya, don duk wanda ka kada shi a gurin neman aure, musamman ka fi ƙarfinsa, musamman da ana son sa, ka shigo kai banga banga, Malam Muhammad Sani, irin wannan gabar fa in ta kullu Allah kaɗai yake kawo ƙarshen ta. Saboda haka duk wani abin da ka san zai kawo saɓani tsakanin musulmi kada ka yi, abin da baka so amma kai ma kada ka yi kowa. In kuma kai ma wannan saboda ka fi ƙarfinsa, Allah zai kawo kai ma wani yi maka abin da ba za ka ji daɗi ba.
‘Yarsa tana aure a Zamfara, kullum suna neman wajen ɓuya da mijinta. Shin zai iya turawa a dawo da ita gida ko ya bar ta a gurin mijinta ya bi su da addu'a?
In kai uban miji uban kirki ne, sai ka nema mata mafita ita da mijin gaba ɗaya. Sai dai ka ce shin zan iya dawo da su? Sai in ce ya halatta ka yi shiga tsakani, ka yi amfani da damar ka ta rayuwa ka da sama musu ko da aiki ne ko a gida a nan gurin ko wani abin yi, amma ka dawo da ‘yarka, me za ka samu da ‘yarka in ka raba aurenta da mijinta? In hakkin miji ne akan matarsa ya tafi da ita duk inda yake so. Saboda haka daga zaran miji ya auri matarsa, in dai ba wani abu ne na ƙarar zai kai ta zuwa ga halaka ba, wanda kuma wannan ko musulmi akan hanya kaga zai halaka kansa dole ka hana shi, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Amma in dai abu ne wanda yake tsoro ne wanda za a iya jurewa, ba ka dama a matsayinka na uba da zaka ce ta dawo. In hakan zaka yi, yi abin da zaka yi da tako ma, ka yi bugun girma ma, ka sa da su dawo, ka sa musu abin da yi, amma kawai ka ce iyarka ta dawo dan gadara, wannan yana daga cikin abin da ake kiransa shishigi a cikin auren abin auratayyar ‘ya'ya, wanda kuma yana daga cikin abin da ke ƙara hargitsa zamantakewar iyalai. Wallahu a'lam.
Wai da gaske ne wanda ya yi sallar asham ba zai yi tahajjud ba?
Wa ya faɗa?
Ƙarya ne kenan.
A to mutum shi ya faɗa. Wa ya faɗa? Wa ya faɗa? Babu dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Ko ba wani malamin da ya faɗa haka. Iyakar abin da mutum zai ce shine an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya karawa a Ramadana ko a wajen watan Ramadana sama da raka'a 11. Saboda haka in kai raka'a 11 a tarawihi, a fahimtar wasu ba za ka iya ci gaba da sallar ka ba. Amsar ita ce ni a fahimta ta ya halatta. In ma kana so har ka yi abuna wutiri, sai ka yi raka'a ɗaya ka warware shi, sai ka ci gaba da haka. Domin ka ce wannan abun yin haka bid'a ne, akwai ɗebo rigima da yawa, domin ka shigar da malaman musulunci da manya-manyan salaf da cikin bid'a, wanda kuma ba haka ba ne ba. Wannan dai zaka iya cewa shine shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kawai mu ce wa masu tsayawa akan wannan zance su ta faɗa akai da kuma bid'antar da mutane, Allah ya sa ko ɗin kuna sallar irin yadda manzon Allah yake sallar. Don Nana Aisha take cewa manzon Allah in yayi guda huɗu yana hutawa, ka in yayi guda huɗu yana hutawa. Fala tas'ala an tulihinna wa husnihinna, wato ka so ka ga tsawon su da kuma kyawun su. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallar dare yakan fara da Bakara, sai kuma ya shiga Al Imrana, sai ya shiga Nisa'i, sai ga manzon Allah in ya je Ma'ida ne aka rawaito cewa manzon Allah yana tsayawa a gurin sama da izu 15 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi a raka'a ɗaya. Saboda haka wanda yake so ya raka'a 11 irin wannan sai ya wannan abu. Amma ka zo kana karanta mana sai kai raka'a 11 a cikin rabin awa kuma ka ce mutane kada su ci ba, malam, ba haka ake addini ba. Irin wannan fa ta taburzan da irin wannan gangancin da wasu haka suke ɗaukan addini, shi yasa suke ta hargitsa abubuwa. Imam Shaukani a cikin littafin sa Nailul Awtar ya kawo athar na manya-manya magabata, wasu sun yi raka'a 20, wasu sun yi raka'a 30, wasu ma sun yi raka'a 40 cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar shi an rawaito yana umartar ayi sallah, ya sa ana yin sallah raka'a 20 a masallacin sa. Duk da yake cewa wasu daga cikin malamai suna raunana wannan ruwaya, amma wasu daga cikin malamai ba sa raunana ta, ba sa raunana ta, musamman ma ga ayyukan salaf da yawa yana nan akan wannan abu. Ina gani akwai ganganci da rashin ya kamata da rashin wato girmama ilimi da ƙaramin sani. Ha kawai ka kalli wannan abin ka ce duk bid'a ne. Dan uwana, Allah shi taimake mu.
Amin. Akramakallah, tambayar mu ta ƙarshe, za ta iya saduwa da mijinta bayan jini ya ɗauke mata bai wuce awa 2 ba?
A dama aka ce ai jini ya ɗauke, tunda jini ya ɗauke saɓani ne ake da shi. To in jini ya me ake nufi da tsarki? Shine sai ta yi wanka ko kuma jini ya ɗauke. Zance mafi nagarta shine in jini ya ɗauke ya halatta, sai dai kuma ɗan adam kaga ya kamata ai Tsawon da ta zanna ba ta yi wanka ba da tana alaƙa da wannan jini, ya kamata ka bata dama ta yi wanka, ta yi kwalliya don ya zamto cewa ku haɗu a yanayi wanda yake mai nishaɗi. Wallahu a'lam.
Saka yanzu kan bar mu je ga zango na ƙarshe na shirin. 07061828947. Bari mu ga ko za mu samu ko da mutane biyu ne. Assalamu alaikum. Alaikum salam, da wa muke tare?
Kuna tare da angon bayan sallah ne daga Dutsen Tanshi.
Me tambayar ka?
Yauwa, tambaya na shine ina son malam ya ƙara yin bayani ne akan, saboda a yan kwana biyun nan akwai abin da ya trending a social media. Wani malami da ya gabatar da tafsiri ma mata da wata mata dai tana lulluɓe da liƙaf. A daga baya dai ana bayyana abun kamar matan shi ne.
Kai ɗaya, kai ɗaya, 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 ɗaya malam. Ba zan amsa ba. Ba na zanna nan gurin da ne wasa ba ne ba. Ba kuma na zanna nan gurin dan ne magana akan social media ba ne ko ne magana akan trending social ba wasa. Sau ɗaya malam, ka ɗaya wannan. Ya kamata mutane sun abu nasu tambaya tambaya. Ka kira ka ce wani malami an ce maka ina rigima da kowa ne. Ko a nan gurin aiki na shine in soki wannan aibata wani wuri. Na lura da wani magana social media. Ka tambaye mai hukuncin kaza kawai sai ba da amsa. Kada ƙara haka, in ka ƙara irin wannan tambayar kada ƙara ɗaukar sa in yi angon bayan sallah ko bayan abu nan ba na sa irin wannan Irin wannan shine tara fitina a cikin al'umma.
Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke tare?
Ana tare da likita yaro mu wasu gari.
Me tambayar ka?
Ba ta wani idan wata azumi ya kai kwana nawa ne za a fara shirya zakkan fidda kai?
A daga zaran sallah ta wuce ta rage saura kwana 2, haka aka rawaito Abdullahi dan Umar da shi da makamantansa suna cirewa, sallah suna cirewa, amma kuma mu sani cewa zakar da kai idan aka bari aka dawo daga sallah to shikenan ta riga ta wuce, kuma ita ba a rama ta bayan ta wuce.
Azumi 28 da yake.
A shi azumi 28.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka ma da hamun lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Ya aiki, ke kuna tare da MI da nan Dutsen Tanshi.
Me tambayar ka MI?
A ni dan shari nake so na yi kaɗan.
A to ani Ɗaya, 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 ɗaya malam.
Abin da nake son faɗa.
An tsaya.
Ɗaya, ɗaya, ɗaya malam. Nan ba filin sharhi ba ne ba. Ya kamata mutane su zamto cewa suna da me? Suna da ladabi. Harka ce ta tambaya. Kana tambaya zance akan hukunci sai a faɗa maka. Amma ba filin faɗi sanka ba ne ba. Ya kamata mutane su girmama abin da ya kawo mu nan gurin. Ba ma da damuwa cewa mutum ya faɗi wani ra'ayi, za mu iya jurewa. To amma dole ya zamto mu koya wa mutane ladabin abin da ya kamata a dinga tambaya. Ka tambayi hukuncin Allah sai mu faɗa maka abin da muka fahimta. Ka ba da ka tambaya akan abin da yake halal ko haramun sai a faɗa maka. Wannan shine aikin malanta, aikin karatu. Amma ka ringa sharhi na abin da ke faruwa ba iri na wani ake wannan abu ba. Ni na baro iyalina na zo wannan guri kullum ina son ƙarar da al'umma ne. Ina son mutane su fahimci addinin su ne. Ba na son tada hayaniya ba ko husuma. Duk wanda yake da wani ƙarin bayani ko observation ko wani fashin baƙi je can wani guri ya fasa. Amma nan gurin suna shirin me tambayoyi kan azumi ko tambaya mabuɗin ilimi. Na'am.
Assalamu alaikum. Muna tare? Alaikum salam, da wa muke tare?
Ina tare da Ibrahim wannan daga garin Lori.
Me tambayar ka?
Wannan shine na tambaya na kan in aka yi nami ta mana Afirka ta ina kan irin yana kara da yawa ne hukunci.
In za su yi tahajjud.
Gaskiya ne, wasu daga cikin masallatai suka wato buɗe speakers su, kuma ba cutar da wasu ba, za ka je yana haɗewa tsakanin wasu masallatai. Da za a ce kana waje sai ka rasa wani masallaci za ka saurari zancensa wane ne, kuma dole ba za ka iya haɗa guda biyu ka ce kana ji ba. Wani kuma sannan wani lokacin da kuke yin tahajjudin nan shi lokacin ya zaɓa wa kansa ya yi barci. Saboda haka ya kamata dai a nemi wani yanayin da za ku ji yadda duk waɗanda suka zo cikin masallacin ne, amma ba wai dole dan a ko ina a san cewa kuna yin sallah ba. Shi karan kansa ma wani nau'i ne da zai iya kai mutum zuwa ga gariya a ce wane ya iya karatu, wane bai iya karatu ba, musamman kuma an akwai mai cutarwa. Wani Bayahudi ya kai ƙarar Sayyidina Umar, Allah shi ƙara masa yadda, akan cewa yana yawan damunsa da sallah a gidansa, sallan dare. Manzon Allah sallama yake cewa, yace wasu jakunsa kunne ce ka jiyar da shi, ka jiyar da kanka gwargwadon abin da za ka ci, kada ka cutar da maƙwabcinka. Kaga Bayahudi ma sai ka kira yawan damunsa da kake a matsayin cutarwa. Yana da kyau ƙwarai da gaske mutane su lura da wannan abun. Ka san mu da ce babu abun da ke regulating ɗin abubuwa ne. Harkan addini daga cikin abubuwan da yake cutar da mu shine babu wani body da ke regulating ɗin abubuwan da muke yi.
In ba haka ba, ai wasu abubuwan kawai doka za a saka, banda kaza, hadda kaza, banda kaza, banda kaza. Amma kowa kawai yana yi ne ala mizajihi, abin da ya ga dama kawai sai ya yi. Wannan shi ke kawowa abubuwa da yawa, sai ma ka ga wasu na tsoron hanawa ma, duk da yake cewa addinin ma ya hana, amma gudun kada a ce wa mutum arne, ko kada a ce baya son Allah, ko kada a ce ya faɗa da sallah, ko a ce kada a ce yayi me, ya faɗa da Alƙur'ani. Yanzu in ba masu ƙarfin hali wanda muke magana da sunan addini ba, wanda mun san cewa dole duk abu in baya da Qur'ani baya hadisi ba addini ba ne ba, ba za ka tsoron cewa abu kaza ba daidai ba ne ba, abu kaza daidai ne. Shi yasa ma kaga ake daurewa a ce jama'a masu sawa mutane kaset tsakan dare a wajen Ramadana ko a cikin watan Ramadana kuskure da cutar da mutane ne. Sannan masu karatun da suke wato buɗewa mutanen anguwa ko, amma idan mutanen anguwar duk sun tashi sallah ko da suna masallaci, shikenan sai a ƙyale su. Ko in jama'ar anguwar suka ce su ba sa cutuwa, sai a ƙyale su. Amma idan suna kukan cewa wani abu na cutar da su, dole a ɗauka musu a mataki, saboda wani ya zaɓi ya sallah daga gida. Idan ana irin wannan buɗe speaker, shi kuma za a raba masa hankalinsa. Kuma bai kamata ka takura da la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Saboda haka ya kamata jagororin masallatayya su kula ƙwarai da gaske, kada a garin gyaran gida a tsole idanu, kada a garin neman lada kuma a dinga shiga hakkin wasu.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma da haka ne ma shirin ke ɗiga aya. Yanzu kan a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Dr. Ibrahim Adam Umar DC na ke jagorantar shirin. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa mu haɗu gobe a wani sabon shirin tambayoyi kan azumi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.